إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 24 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin sharhin baiti na 51 ko? Mun gama da fiqhun sa ma'anar abayatu ko? Za mu tashi aljanibu suluki wal akhlaqi, haka ne? Haka ne ko? At-taghaful wat taghabi ko nan ne ko? Malai ya ce janibin bayani akan ɗabi'o'i, an gane ɗabi'o'i na gari da abin da ya shafi alaƙa da waɗannan ɗabi'a da malin yake so ya mana bayani akan ta, ya ce ita ce at-taghaful wat taghabi. Malai ya ce kau da fuska da at-taghaful da at-taghabi duk ma'anarsu da kau da fuska. Kau da fuska da shari'a an hafawa akharina, daga tuba-tubai, daga kurakuran wasu, an gane umuman baki ɗaya kowa ma ka rinka kawo da fuska daga kuskurensa. Ina fata an gane ga kowa. Wa an zallatil kirami wal aqrabina, kawo da fuska an gane da shari'a daga kuma kurakuran masu kima a wajenka, mutane masu kima da daraja, wal aqrabina da danginka, khususan shi kuma a keɓe can umuman kawo da fuska ga kowa ma, nan kuma kau da fuska ga mutanen kirki. Na fata an gane ga danginka, ga yan uwanka a keɓe. Malam min min nubala'i yana daga tada na mutanen kirki maɗaukaka, annubala'in maɗaukakan mutane. Min shiyami, shiyami tada ɗabi'o'i, yana daga ɗabi'a ta annubala'i masu daraja, mutane masu kima. Wa akhlaqil uzama'i, halaye ne na mutane masu kima, manyan mutane masu daraja a duniya. Wa shama'il kurama'i, halaye ne na masu karamci, na mutane masu karamci mala. Kama kala sha'iru, kama yadda wani mawaki yake fade, yake cewa laysal ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyid qaumihi almutaghabi. Mala ya ce wawa baya taba zama shugaban mutanensa. Haƙiƙanin shugaba, an gane shugaban mutane almutagabi mai kawai da fuska. Duk mai raba fuska shi cancanta ya zama shugaba, an gane. Amma wanda bai da haƙuri, bai da juriya, bai cancanci ya zama shugaba ba. Wa qala la Hasanu, Hasan al-Basri ya ce mastaqasa karimun qaddu, duk mutumin kirki, duk mutumin kirki bai taba kwalkwale abu ba, ya ce shi sai duk abin da kai marsa ya rama. Duk mutumin kirki baya yi mastaqasa, an gane, baya ramuwa, baya ainihin kwalkwale abu, an gane, baya mita. Duk mutumin kirki idan aka yi kawai zai kawo da fuska, amma ya ce yadda aka yi mun sai na rama, an gane, yadda aka yi mun sai na linka, baya yi. Duk mutumin kirki baya yi. Wa qala Sufyanu, Sufyan ya ce ma zala taghaful min fi'l al-kirami, kawai da fuska mallam bai taba gushewa ba, min fi'l al-kirami, ɗabi'o'i ne na masu karamci. Lizalika, saboda haka, kana a'zamun nasi tajawuzan, wanda yafi kowa kau da fuska, wa taghadiyan, yafi kowa kau da fuska, an akhta'il akharina, daga kurakuran wasu mutane, huwa sayyidul kirami, shine shugaban masu karamci, annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallama. To yafi kowa kau da fuska, yafi kowa yafiya, yafi kowa haƙuri. Allazi qala lahu rabbuhu subhanahu, shine wanda ubangijinsa ya ce da shi wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ya annabin Allah, da kyakkyawan aiki da mummunan aiki baya taba zama daidai. Dan haka idfa billati hiya ahsanu, idan an cuce ka, an zalunce ka, to kai karama da abin da shi yafi kyau, ka karama da abin da aka yi mana muni. Haka ake, mutum ya zo ya nannar kama a shar, ya zazzage ka, ka ce wani Allah ya ma afuwa, Allah ya ma gafara, ya ƙara mulmulowa ya linka ma, ya ce Allah ya kace Allah ya shigar da shi aljanna, Allah ya gafarta wa iyayenka. Malam ba dole ya dawo ba, sai ga ya dawo ya rungume ka, ya daina rigimar da kai. Shine idfa billati hiya ahsanu, Idan za ka rama, to kai kuma rama da abin da ya fi kyau, ba da abin da ya fi muni ba. Amma mummuna, ka rama da mummuna, saka da abin da shine mafi kyau. To fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, idan aka samu mutum ka nemar haka, to wanda ma akwai gaba tsakaninka da kai da shi, ka annahu waliyun hamimun, sai ya dawo ba gabar, sai ya dawo waliyun masoyinka, hamimun, sai ya dawo mai kare ka yayin da baka nan. Wanda zai zage ka, ya ci mutuncinka, ya aibata ka, amma ka saka mata da alkhairi, an gane, ya ƙara cin mutuncinka, ka saka mata da alkhairi, to duk gabar da yake da kai sai ya dawo waliyun hamimun. Haka Allah ya ce. Wannan har yau har gobe haka lamarin yake. Duk wanda zai zage ka, ya ci mutuncinka, kai kuma ka ci gaba da kyautata masa, kana gaba da fuska kai ba ruwanka, an gane, baka san yana yi ba, sai ya dawo idan aka taɓa ka zai iya mutuwa a kanka saboda ƙaunarka da soyayyarka. Haka Allah ya ce. Wa qala azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa ga annabinsa, ya ce khudhul afwa, ka ringa afwa, wa amur bil urfi, ka ringa umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilina, ka ringa kawai da fuska daga wawaye. Duk wanda ya ma wata kawai kawai da fuska, ba abin da Allah in amma kai afuwa, an gane, kai umarni kai ne da kyakkyawa, sannan in jahilai sun ma jahilci ka kawo da fuska kawai, shine mahallin karatun. At-taghaful wa at-taghafi anil jahilina, ka ringa kawo da fuska. Qala Ibn Kasirin, Ibn Kasirin ya ce wa qad akhadha ba'd al-hukama hadha al-ma'na, wannan ma'ana ta wannan aya ta Alqur'ani, haƙiƙa akwai wani malami, an gane, wani daga cikin malamai da ya riƙe wannan ma'ana, fasa bakahu, sai ya markaɗe ta, fi baitaini, a cikin baiti guda biyu, fihi ma jinasun, a cikin su akwai jinasi. Jinasi wani ilimi ne na ilimin lugha, ilimin ainihin balaga, shine a samu tawafuqul lafazaini suka ce, na fata an gane, amma kuma wa ma'anahuma, an gane, mutaradifun. Za a iya samun jinasi tami, za a iya samun jinasi naƙisi. Jinasi tami, a samu kalmomi guda biyu su zo a magana, an gane, lafazi iri ɗaya ne amma ma'ana ta bambanta, wannan shi ake ce jinasi. Ko kuma a samu lafazin iri ɗaya ne amma idan aka samu da harafi, an gane, da adadin harafi, da lafazin iri ɗaya, sai a ce jinasi tami. Idan aka samu sun ɗan bambanta amma kusan makharajinsu iri ɗaya ne, amma harafin da adadin ba iri ɗaya ba ne, amma suna ɗan kamanni, sai mu ce jinasi malam naƙisi. Kamar yanzu a nan jinasi naƙisi ne, ba jinasi tami ba ne, shi ne muke ce mar ainihin jinasi. Kamar yanzu misali a ce Abbasu Abbasun idza tadama alwaga, sai ya ce wal fadl fadlun war rabi'u rabi'u. Anan akwai jinasi, kuma jinasi tami ma. Ya ce Abbasu, to sunan mutum ne, amma fa Abbasun nan mai ɗaure fuska kenan. Wal fadala can sunan mutum ne, fadalan ai mutumin kirki ne, na fata an gane. War rabi'u suna ne anan, rabi'u mai kyauta ne, to shine ma'ana anan wajen, shi muke ce matami, an gane. Amma kamar yanhauna anhu wa yan'auna anhu, yanhauna anhu, amma wa yanhauna wa yana me wa yan'auna anhu kuma shi kuma jinasi ne nan naƙisi, da yanhauna da yan'auna duk makharajinsu ɗaya ne, da ha babba da alhamza dukkan su na makogaro ne. Amma nan an ce yanhauna, nan kuma an ce yan'auna, an gane. To nan ma Qur'ani akwai jinasi, sai dai nan naƙisi ne. Dan Allah ana ganewa, kamar yadda ya zo a wannan baitin da yake cewa fihi ma jinasun, khudh afwa, karɓa afuwa, ka ringa yin afuwa, wa mur bi urfin, ka ringa umarni da me, da aikin alkhairi, da abu na alkhairi, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka, wa arid anil jahilina, ka ringa kawar fuska daga jahilai. Kaga wannan abin da ayin nan take faɗe ne ko? Shine wannan bawan Allah da ya ce ma ya markaɗe mana shi a cikin baitittukan nan, ko kuwa? Khudh afwa, ka ringa yin afwa, wa mur bi urfin, ka ringa umarni da alkhairi, wa kama umirta, kamar yadda aka umarce ka, wa arid anil jahilin, ka ringa kawar da fuska daga jahilai. Walin fil kalami, ka ringa lausasa magana, likulli al'anamu, ga kowa ma, kowa ma ka ringa lausasa man magana, ka ringa faɗin gaggausar magana da kakkausar magana ga mutane, kowa ma ka rinka lausasa mara magana. Wa mustahsanun, abu ne mai kyau, min zawil jahilin. To kaga nan min zawil jahilin, dan Allah bai kama da aljahilina ba?
Jahilina, zawil jahilin, jahilin, jahilina. Da Allah a baki a lafazi ba mu ji iri ɗaya ba ne? Amma a nan jahilina a haɗe yake, amma a nan fa zawil jahi kalma ce mai zaman kanta, lin mai zaman kanta. Wannan shi muke ce mar jinasi, amma naƙisi. An gane me jinasi? A baki a lafazi yanzu da kuke ji na ce anil jahilin min zawil jahilin, ya ka ɗauka duk ɗaya ne idan ba a rubuce da muka da bambanci ba, ko ba haka ba ne? Ko anil jahilin min zawil jahilin, kaga duk ɗaya ne. To wannan shi muke ce jinasi. Amma a nan idan ka kalla a can jahilina da zawil jahilina, malam, da bambanci. To shine irin su yana hauna da yana auna. Dan Allah ana ganewa? To a nan shi muke ce mar jinasi me jinasi naqisi, saboda lafazin da a nan ma ya zo da ma'anar min me mina da jahilina, a can irin jahilina da mu ce jinasi ne tami, sai dai a can zai zama to jahilina ya zo da wata ma'ana kenan daban, wannan ma jahilina din ya zo da wata ma'ana daban. Da Allah ana ganewa? Mai Muqamatul Hariri ya yi babi akan wannan jinasin tammi kuwa, ina fata an gane. Ya ce asbaha sa'imu ba da ma asbaha, asbaha sa'imu, an gane? Sai ya ce ba da ma asbaha. Ya zaka fasara shi, malam Ibrahim? Jinasi ne malam, kuma tammi. Kaji tammi
هذا لأولي الأرباب البلاغة والفصاحة.
Wal fusa. Amma ya zaka fassara mun shi? Asbaha sa'imu ba da ma asbaha, asbaha da asbaha, kaga duk irin su ɗaya, shi muke ce jinasi tami. Wai asbaha sa'imu, ina fatan an gane ko? Eh, ba'da ma asbaha, ya zaka ce? Zaka ce wato wai mai azumi ya kunna fitila kenan. Kaga daga misbahu na farko, asbaha sa'imu, ya kunna fitila, ba'da ma asbaha, bayan alfijir ya keto. To irin su ya kawo su da yawa a cikin Muqamatul Hariri, wanda yake nuna cewa in ka isa, bismillah, mu zuba da ni da kai da wani balarabe ya saka kwama kamar yadda yake irin wannan muƙabala din. Ina fata an gane. Shine na tuna wannan kalmar asbaha sa'imu, kaga jinasi ne tami. Ka gane? Na farko minal misbahi, na biyu minas subhi. Dan Allah ana ganewa? Amma kaga a lafazin duk iri ɗaya, shi muke ce majinasi. Lalle fa mustahsinun, abu ne mai kyau, min zawil jahi, daga dukkan wanda yake da alfarma, mutumin kirki, mutum mai daraja, lin, ya rinka lausasa maganarsa. Kaga ya bambanta da wancan da muka ce wa arif, ka kau da fuska, anil jahilina, daga jahilai. Nan kuma min zawil jahi lin fa mustahsinun, abu ne mai kyau, lin, sai ka ce lausasa magana, min zawil jahi, daga mabuta alfarma. Duk mutumin da ya sai yana da alfarma, mutumin mai daraja ne, ya zama batunka kana lausasa magana, ba dan kana shugaba ba, ba dan kana da wata daraja ba, wanda suke ƙasa da kai kai ta gaya musu baƙaƙen maganganu. Ina fata an gane, wannan ba daidai ba ne. Wa qala Ja'far as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq ya ce amara Allahu nabiyahu, Allah ya umarci annabinsa, bi makarimil akhlaqi, da kyawawan halaye, fi hadhihi al-aya, a wannan aya. Kuma walaysa fil qur'ani, a qur'ani babu ayatun, wata aya, a jama'u da ta tattare li makarimil akhlaqi, kyawawan halaye, an gane, tushen su ma mafi mafa wanda suke masu girma da daraja, min hadhihi al-aya, kamar wannan aya da Allah ya ce wa mur bil urfi, zama kullum umarninka ka ringa umarni bil ma'rufin, da abin da yake sananne a shari'a. An gane da kyau ko? Wa arif anil jahilina, khudh al afwa, riƙe afuwa, ka zama mai afuwa. An gane? Ka ringa umarni da kyakkyawa, ka ringa kawar fuska daga wawaye. Dan haka ya ce qultu, sai na ce wani zama zalikal ma'ana akharu, an samu numakin ma daban ya tattare mana wannan ma'ana, fi baitaini, a baiti guda biyu, aidan har yau. Faqala, ya ce makarimul akhlaqi fi salasatin, man kamulat fihi fa dhakal gina, ata'u man tahrimuhu wa wasalu man taqatahu wal afaw amman itada. Makarimul akhlaqi, kyawawan halaye, fi salasatin, a cikin abu uku ne. Faman kamulat fihi, duk wanda aka ce waɗannan halayen guda uku sun tabbata gare shi, ya cika su, fa za ka gina, wannan shi Allah ya ba wadata, mana shine mai arziki, wannan shine wadata malam. An gane? Kar ka ɗauka wadata kuɗi ita ce arziki. A ɗa'u man tahrimuhu, ba wanda ya hana ka, Bawa shine tu'ti man haramaka. Ai hadisin Annabi ne ya markaɗe mana shi. Tuɗi ka bawa man haramaka shine ada'u man tahrimuhu, bawa wanda ya hana ka, wa wasalu man taqata'uhu, da sada zumuncin, wasil man qata'aka, haka Annabi ya ce, ka sada zumuncin wanda baya sada zumuncin ka. Kawai ɗan ɗan wanka ne na jini, amma shi baya zumuncin ka, ringa zuwa. Kar ka ce a'a, sai ya zo min zan zo. To ya ka zama almukafi'u. Malamai suka ce Annabi ya ce nan ba sada zumunci kai ba, ka ce sai an zo ma za ka je, sai an sada zumunci ka za ka sada zumunci, ka zama antal mukafi'u kawai, amma ba antal wasilu ba. Laysa alwasilu, inji Annabi, bil mukafi'i, innamal wasilu shine, an gane ko, wanda alwasilu shine wanda zai je wanda aka yanke mar ba a zuwa zumuncinsa, shi ya rinka zuwa. Wannan shine mai sada zumunci. Kuma sada zumunci wajibi ne ya jama'a. Ka sada zumuncin wanda ya yanke ka, wala afu da afuwa amma ni ita da ga wanda ya mata addanci, ga wanda ya zalunce ka, ga wanda ya cuce ka. Waɗannan su ne tushen makarimul akhlaq. Duk wanda Allah ya haɗa mar waɗannan ɗabi'o'i guda uku, an gane ko, Allah ya yi ka mawadaci, ya wadata ka. Annabin mu Allah ya haɗa mar tunda Allah ya umarce shi, annabi yake da su. Wala hadhihi aya, malai ya ce kaga wannan aya a hikayatun, akwai wani labari da aka ba mu ma amirul mu'minina, ga amirul mu'minina Umar al-Faruq radiyallahu anhu. Rawaha al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito hikayar fi sahihihi, a cikin sahihinsa, an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin ya ce qadima Uyaynatu bin Hisn bin Huzaifata, Uyaynatu bin Hisn bin Huzaifata ya zo birnin Madina. Fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka wajen dan dan uwansa Al-Hurr bin Qaisin. Wa kana, shi kuma Hurr bin Qaisin, min al-nafar alladhina yudnihim Umaru, yana daga cikin mutanen da Sayyidina Umar yake kusanto da shi a fada, a fadarsa, yana ɗaya daga cikin wanda yake kusanto da shi wajensa saboda mahaddacin Qur'ani ne. Wa kana al-qurra'u, daman Sayyidina Umar makaranta Qur'ani, mahaddata Qur'ani, ashaba majalis Umara, su ne 'yan majalisar Sayyidina Umaru, wa mushawaratihi, su ne abokan shawararsa. An gane, kaga shugabanci zai kyau, an gane. Amma an tara 'yan jagaliya, 'yan tamori, su ne 'yan majalisar, shi ma shugaban ɗan tamori. Idan Allah malam ina za mu? Dan Allah jama'a ina za mu a siyasan nan? Ku gyara, ku lalubi malam irin su Fanta muku zaɓa. Allah irin sa ya kamata a zaɓa, kuma Allah ya bashi 'yan majalisa su kuma irin suwa, a zaɓo su ma waɗansu manya-manyan malamai ko irin ɗalibansa manya-manya, a ce su ne 'yan majalisa, to kaga ba zai kyau. Amma in ya zama shugaban kuma da 'yan majalisar 'yan jagaliya, 'yan tamori, baƙaƙen jahilai, ba zai shawarta? Duk abin da ya kawo na addini sun ce ba mu yadda ba. Na rantsa da Allah sun ce ba su yadda ba. Ta rigima, in gaya maka, wallahi ta rigima. Kaga ƙarshe ba za ka samu cin nasara ba. Dan haka a sama masa kuma me 'yan majalisa makaranta Ƙur'ani, masana addinin Allah. An gane, wannan shine ka'ida. Mutukar za ku zaɓi shugabanni irin su Sayyidina Umaru, 'yan majalisarsa irin na Sayyidina Umaru, to jama'a za ga daidai, wallahi za ga daidai, za kuma a samu mai adalci da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu a wannan ƙasa ta mu. Mu ba mu ɗebe ƙauna ba, muna sa rai Allah zai ba mu. Kuma muna ta kira zuwa duk wani wanda ya san mutumin kirki ne ya shiga siyasa, an gane, ya kutsa kuma ya fito. Duk wani wanda ya san bawan Allah ne, mutumin kirki ne, ya kutsa ya nema, ya halatta irin wannan matsayin. Ballantana irin wannan zamani namu. In kuka ce a'a kuwa, an gane ko, to ku daina korafi yayin da kuka ga bala'i da masifa, ku daina korafi yayin da kuka ga bakin zalunci. An gane, ku koma ku yi shiru da bakin ku, ku ringa dandana kawai, shine abin da yake mafi sauƙi. Allah ya damu dace. Kaji mahaddata Qur'ani, masana addinin Allah, su ne 'yan majalisar Sayyidina Umaru, su ne wanda suke bashi shawara. Kanu kuhulan kanu au shababan, ba matsala. Malam gwaraza ne, an gane, irin mu, iri na misali, ko a'a shubbanan, irin samari ne, duk ba matsala. In dai ma da cin Qur'ani ne kai, duk samartakarka malam a jawo ka, ai kana da hankali, yana da ilimi na addinin Allah. Gwarzo ne ko a'a gwarazan mutane ne, ko a'a samari ne, duk sai da na Umar yana jawo su, baya cewa sai dattijai su ne yan majalisar sa. Wani yaron yana da ƙwaƙwalwa, ina fata an gane, zai ba da shawara mai kyau. Faƙala Uyainatu libni akhihi, sai Uyainatun nan da ya zo ziyararwa ɗan uwansa Hurru bin Qaisin ko, sai ya ce da shi: ya bana akhi, ya kai ɗan wana, laka wajhun inda hazal amiri, Na ga ka samu shiga a wajen wannan shugaba naku, wannan shugaba namu. Fasta'zin li alaihi, a nema min izini wannan, ina son ganin sa. Kala, sai ya ce sasta'zinu laka alaihi, lalle zan nema ma izini insha Allah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce fasta'zana al-hurru li Uyaynata, sai Hurru ya nema wa Uyaynatu izini. Fa azina lahu Umaru, ya sai na Umar ya mai izinin. Falamma dakhala alaihi, yana shiga, qala, ba sallama kirki ba, ranka daɗe, barka da asuba, kawai ya ce hi ya bana al-Khattabi, ka ji ni da kyau, ya bana al-Khattabi, ko hi karɓi, tana zuwa da ma'anar karɓi, saurare ni da kyau, kaji fa, fa wallahi ma tu'tina al-jazal, na rantsi da Allah ba kai mana alheri mai yawa, mu ya kamata ba mu salari mai kyau, ba ka ba mu kuɗi mai yawa, wala tahkum bila adal, ba ka hukunci da adalci. Dan Allah, la ilaha illallah, ba gaisuwa, ba mutuntawa, ba karramawa, ba ranka ya daɗe, amma kawai daga shiga a gaya ma wannan bakaken maganganun, a ce mu baka ba mu kuɗi mai yawa, sannan baka yin hukunci da adalci. Fagadiba Umaru, a take nan sai na Umar ya fushi, hatta hamma bihi, har ya so ya ce a tattaka mun shi. Yayi daidai malam, an gane eh, bayan annabi ba a samu shugaba mai adalci irin sai na Umar ba wallahi. Allah da yin alheri, waɗannan hulafa'un da annabi ya faɗa, ba a samu wanda suka yi shugabanci bayan annabi irin na annabi ba, babu wallahi, ba a samu ba, sai dai kamantawa. Dan haka hatta hamma bihi, ya himmantu zai tattaka shi, sai sa a yi fata fata. Faqala lahu hurru, ga shine mahallin karatun, sai Hurru ɗin nan dan wannan nasa sai ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, inna Allah ta'ala qala li nabiyyi. Shine ake son a ce a majalisar ka akwai mahaddata Qur'ani ko akwai malamai ko, ce Allah madaukakin sarki ya faɗa wa annabinsa ya ce khuzul afwa wamur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ba dan shi ba kaga da ya halaka shi, da sai na Umar ya halaka shi. Sai ake so a ce a kusa da kai akwai mai ma irin wannan, akwai irin waɗannan bayan ya sai da na Umaru. Allah ya gaya wa annabi ya ce ka rinka riƙar afuwa, ka rinka umarni da kyakkyawa, sannan ka rinka kawar da fuska daga jahilai. Wa inna hadha min aljahilina, kaga wannan yana daga cikin jahilai. Ya gaya wa Sayyidina Umar wawa ne, yana daga cikin jahilai. Wallahi ma jawazaha Umaru, Hurru din shi yake ba mu labari, ya ce wallahi Sayyidina Umar bai tsallake wannan ayar ba. Hina talaha alaihi, inji Ibnu Abbas, ya ce lokacin da ya karanta mai ita, wa kana waqafan inda kitabillahi, daman shi Sayyidina Umaru mai tsayawa ne a cikin akan Alqur'ani, mai tsayawa ne akan abin da Allah ya ce. Kaga amfanin me? Amfanin shugaba na gari kenan, mashawarta, yan majalisa na gari. Kaga idan shaidan ya yi ƙoƙarin kumbura zuciyarka, ya zugo ka, sai sa saita ka. Haka ne? To da man kai ba ilimin, kai ma shi ma din daƙiƙi ne, wawa ne, yan majalisa wawaye, an gane? Haka da an bata mana ya su zuga shi, sai ya ƙara hawa. Haka shi kenan ba daidai ba, za ta ganin daidai ba. Allah ya taimake mu. Wannan shine mahallin karatun. Ka gani, shine da yake ce ma hikayar da ya baka labarin, an gane? Haka ake so kai kuma a matsayinka na shugaba ko a matsayinka na mumini, kai ma ka zama mai ɗaukar umarnin Allah. Don wannan umarnin da Allah yawa annabi ya jage za duk wanda ya imani da Allah, ya imani da annabi Muhammadu, ka rinka afuwa. Ba ka ce kai ba afuwa ba, ni tsakanina ba na afuwa. Ka rinka yafiya, ka rinka kawo da fuska, kuma duk inda ka zauna ka rinka umarni da kyakkyawa. Wa inna ma hamma Umaru bi iqabihi, ka san dalilin da Sayyidina Umar ya himmantu ya sa a yi fata fata da shi? Li'alla tasaquda haibatul khilafati, dan kada kwarjinin halifanci ya zube fi nufusin ra'iyya, a cikin zukatan talakawa. Bai kamata ba idan talaka ya ci mutuncin shugaba, bai kamata a rinka ƙyale shi ba, bai kamata ba, ba wani dalili ba, kuma bisa kuskure ba, balantana da ganganci. Yadda kuka ba da ƙofa, kuka ba da ainihin wato haske a shiga gidajen rediyo da midiya a ci mutuncinku, a ga dole ne a ringa cin mutuncinku. Amma da yanzu kun kama ɗaya kun ɗaure shi ko kun sare makai ma, da yanzu an daina cin mutuncinku. An gane? Wanda ya cancanta a sare makai, a sare makai, wanda ya cancanta a ɗaure shi, a ɗaure shi. An gane? In ba ka ba, shugabanci sai ya zama ya wulaƙanta, ya tozarta. Sai isa ya so ya tattaka shi, dan abin da ya ba daidai ba ne. Amma fa ya qaw min al-fasad ma la ya'lamuhu, idan aka ce an raina shugaba, to malam, banna ce za ta faru, bannar da ba wanda ya santa sai Allah. Kuma da yake faruwa yanzu, za ga yanzu shugabannin aka sari an raina su. Renin da aka ne, za ka ga kowa yana keta haddin Allah, yana keta dokokin ƙasa, yana keta dokokin al'umma, yana cin zarafin kowa saboda an keta shugaba.
An san ya faɗa a banza, an san ba zai ba. Walizalika, dan haka, kana idza wajada masagan, idan ka samu wata 'yar makarɗaɗa littajawuzi a matsayinka na shugaba ɗin na kau da fuska, fa'ala, sai mutum ya aikata. Amma idan da halin a hukunta shi, kada ya hito. A matsayinka na halifa, kowa ya rinka cin mutuncinka akan hanya, jama'a suna gani, to wani ma haka zai zo yi, kana gama wani zai zo yi. Na fata an gane, kamar yadda yanzu sai ya shige ana jifansa. Ina, ai bai zama shugaba ba. Ka shige ana jifanka, ai ya kamata unguwar gaba ɗaya ka sa tashe ta daga aiki. To ba su ƙara bari ba a jefe ka. Allah, ba su ƙara bari a jefe ka ba ariyar. Ƴan unguwar gaba ɗaya za ka sa tashe su daga aiki. Wallahi ba su ƙara bari ba. To dole a rena kamalan. Kai suka ce wala hu fi zalika ma yurwal kathiru, kai an rawaito irin wannan da yawa tare da Sayyidina Umaru. Kai wa min zalika, daga haka ma, annahu kana yamshi, wata rana Sayyidina Umar yana tafiya, fasadama rajulan, sai ya tunkuɗe wani mutum, irin suka yi kafada. Kai, in banda shugabannin irin da, ya za yi haka? A ce ka tau kana tafiya ma har da wani ku zo ku yi kafada ka dan bangaje shi. Da Allah sai shugabanni irin na da, yanzu ka isa? Ai nan dakaran sojoji ne ko nan ma haka ko suna budawa, kai kuma kana tsakiya ko kana tafiya, da wa za ku yi kafada? Zai wahala malam. To kana ji, faƙala lahu rajulu, wannan mutumin da ya tankadar sai ya ce, a anta a'ama, kai makaho ne kai? Faƙala Umar, sai na Umar ya ce, la, ba makaho ne. Faƙala rajulun kana yamshi ma'ahu, wani mutum da yake tafiya tare da sayyidina Umaru sai ya ce, kaifa tatrukuhu ya amiral mu'minin, ya amiru, ya zaka ƙyale wannan bawan Allah yuhaddisuka hakaza, ya ringa gaya ma irin wannan bakar magana? Faqala Umar, ya Sayyidina Umar ya ce, la tahammil alkalama, kar ka ringa ɗaukar zance a ƙasar mimma ya hatamilu, sama da yadda ya kamata a ɗaukar. Sa'alani, ya tambaye ni ne, fa ajabtuhu, na amsa masa. Ka gani, ya tambaye ni ya ce ni shin makaho ne ni? Na ce war a'a. To kar ka daga daga haka, iyalai shi. Wannan ba juriya ce da haƙuri ba, juriya ce da haƙuri kawai da kawai da fuska. Shi ake so a nuna ma irin na magabatan mu wanda ya cancanta su ɗau mataki, kuma suna da iko, suna da ƙarfin, dan an ce shine juriya din, shine haƙurin. Yayin da baka da ikon karama, ba a ce ma haƙuri. Dan kai afuwa a nan ba daraja ba ce, ba ɗaukaka ba ce. An gane inda afuwa take zama karɓaɓɓiya a wajen Allah, an gane, karɓaɓɓiya a wajen mutane, yayin da kada ka ikon karama. Sai sa zaka ji a Qur'ani Allah yana cewa wa kana Allahu afuwan, yake ya ce qadiran. Ka san dalilin da yasa aka ce afuwan qadiran? Ka dinga ganewa mala, Allah mai afuwa ne, amma ba mai afuwa ne wanda ba shi da yadda zai yake afuwa ba. Sai yasa a ƙarshen ayar aka ce qadiran, mai iko ne fa akan ya fata fata da kowa, amma sai Allah ya afuwa. Wannan afuwar ta fi kima, ta fi daraja. Ba afuwar da ba yadda za ka yi ba ne, akwai su. Yayin da ka yi afuwa ba yadda za ka yi, ba a kiranta karama da daraja. So ake muga sanda za ka iya wani abu, ina fata an gane, ya cancanta ka yi kuma kana da ikon ka yi, sai ka ce na haƙura. To wannan ita ce wacce Allah yake so, ita ce wacce muke ta magana a nan, ita ce wacce sai na Umar yake yi, yana da yadda zai, dan shugaba ne, amma kawai sai ya share. Ai kuna gane karatun ya bayin Allah ko? Wa qadimta sala li amri rabbih, haƙiƙa annabi ya zartar da umarnin ubangijinsa. Fakana hayatuhu, sai rayuwa annabi ta zama numuzajan, misali ne, faridan, wanda babu kamarsa, littamasuhin, na yin rangwame, wa husnul tajawuzi, da kauda fuska. Rayuwar annabi misali ce ga al'umma, an gane, na yin kauda fuska da yin rangwame. Wala adalla ala zalika mimma fa'alahu inda ma dahala Makkata fatihan. Yace babu wani dalili da za mu bayar akan me? Akan annabi mai haƙuri ne kuma ya bi umarnin annabin, ya bi umarnin Allah, irin abin da annabi ya aikata yayin da ya shiga Maka yana mu buɗe ta. An gane, amul fatahi, shekarar da aka buɗe Maka. Barka ji labarin. Faqala hikmatuhu al-khalida, a nan annabi ya faɗo ta hikima wacce take dawwamammiya, har yanzu ana faɗarta, li ahli Makkata, ga mutanen Maka: ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Har yanzu karin magana ne ana yin sa har yanzu malam. Me kuke zato zan muku, ya ku mutanen Maka? An fa buɗe Maka, duk mutanen Makka sun rankwabo, sun yi saranda, to duk sun zama bayi. Kama su zai sai da su yadda ya ga dama, araba su ga yadda sa ga dama, duk sun zama bayi wallahi, dan sun yi saranda, an ce su da yaƙi. Me kuke zaton zan muku? Qalu, sai Larabawa Quraishi suka ce, akhun karimun, kai dan uwa ne mai karamci, Wa bani akhin karimin, kuma dan dan uwa mai karimci. Fa qala, sai annabi ya ce idhabu fa antum tulaqa'u, ku tafi na inta ku, kun zama intattu. Tulaqa'u, kun zama intattu. Malam, akwai wanda ya taba irin wannan? Akwai malam? Babu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabi yana cewa aqilu zawil hayati afaratihim, mutane masu kima da daraja idan sun yi kurakurai ku rinka yafiya, ku rinka kawo da fuska. Bai kamata mutum mai kima da daraja, an gane, wanda an san shi babban malami ko wani babban mutum mai daraja a unguwa, mutumin kirki, to aka ga kuma ya afka cikin wani kuskure, a ce lallai sai an tozarta shi, sai an yama iri irin al'umman mai yanzu da yake yi, da kima ka da darajar ka, baka taka ba, baka taka wani ba, haka kawai, an gane da kyau, ya zo ya ci mutuncinka irin rara ɗin nan. Allah kai mana maganinsa. An gane ko? Wallahi ni ne Allah na daure shi, wallahi ina fanta mashi na daure shi, kaji na rantse ma ban da abuwa irin wannan harkar da gaske zan ma, wallahi wallahi na daure shi sai inda ƙarfi na ya kare. Me nema wata doka ce ta baka dama kai min haka, ci mutunci na haka? Babu dokar a dokance ta kasa babu. To me zai sa kai min? Wallahi inda ƙarfi na ya kare. Idan mutumin kirki ne to sai ga samu yayi wani laifi, a kilu in ji annabi, zawil hayati asaratihim, tubatubansu, illa alhududa, sai idan abin da ya shafi haddi ne. Amma duk abin da ba haddi ba, a ga wallan su, a ga wani abu da suka yi na kuskure, an gane ko, kuma ba su saba yi ba, malam kada ya maɗi din sa, a kauda fuska, a nuna ba a yi ba, a nuna ba a san an yi ba. Tambihun, fadakarwa. Qala ibn kasirin, ibn kasirin ya faɗa fi tafsirihi, a tafsirinsa, qauluhu, faɗin Allah da ya ce khudhul afwa, al-ayata, har zuwa ƙarshen aya. Wa zalika, hakan ya tabbata ne, wa in kana amran, duk da cewa umarni ne, linabihi, ga annabinsa, to fa innahu ta'dibun li khaliqihi, ladabtawa ne, li khalqihi, ga halittar Allah gaba ɗaya. An yi kaga kai tsaye umarni na annabi ko ya jage za ladabtarwa ake ga dukkan al'ummar Allah. Bi ihtimali, mu rinka juriya, mu rinka haƙuri, man zalamahum, su rinka haƙuri ga wanda ya zalunce su, wa atada alaihim, ya musu ta'addanci. Wannan ladabtar da mu ake akan haka. La bil i'radi amman jahila al haqq al wajib min haqqillah. Amma ba a ce a kawo da fuska ba daga wanda ya jahilci haƙƙin Allah wanda wajibi ne a bawa Allah. Ka kuma wani karatun kuna fahimta? Idan aka samu wani jahili wawa ya dirawa Allah, to bai halatta ce a ƙyale shi ba wannan, kuma ci mutuncinsa wannan bai halatta kawai da fuska ba. Mutum ne kawai ya dirawa Allah, ko wataƙila diran ma da ya yi ɗin dan Allah ya diran ma, saboda addinin Allah ya diran ma, wannan bai kamata ka ƙyale shi ba. Wala bi safahi, ba yin rangwame amman kafara billah, ga wanda ya kafircewa Allah, wajahila wahdaniyatahu, ya jahilci kadaitar Allah, ya zirinka baƙaƙen maganganu ga Allah, ba a ƙyale wannan, ba a ƙyale shi. Wa huwa lil muslimina harbun, ya zama mai yakan musulmai ne, wannan kafirin ba a ƙyale shi. Amma da kafirin da zai ja bakinsa ya yi shiru, baya cin mutuncin Allah mu, yana bautarsa ba ruwansa da mu, muna zaune kalau da shi, wannan sai a kawar da fuska. Wannan daman me ya mana? Ba abin da ya mana, abin da yake tsakaninmu da shi in ya mana laifi mu kawar da fuska. Amma jahilin da ya fito na fito da Allah, ya ci mutuncin Allah, to a zagar a ci mutuncinsa. Wa hadha ta'silun muhimmun, ya ce wannan wata ka'ida ce muhimmiya. Wanda ya taba Allah, ya taba haƙƙin Allah, ya taba haƙƙin Annabi, a nan ba ya ma afuwa, a ga wanda fuska ba a yi. Fala afwa, ba a yin afuwa an sahibi bid'atin, akan mai aikata bid'a, ya da'u ilaiha, wanda yake kira akan ta. Idan baya kira akan ta, dama dama ba ruwanka da shi wannan, ka iya man nasiha kuma kun ci gaba da gaisawa da mutunta juna. Amma shi fa mai kira ne akan ta, wannan ba ya mara afuwa. Kamar yanzu kaddara misali da zan baka kyakkyawa, jabberi ɗin nan, Abdul Jabberi, ba a kira yake akan ta ƙuru-ƙuru, bid'ar da ya gayyata da ita kira yake akan ta, irin wannan ba a saurara masa. Wala an sahibi kabiratin, ba a saurarawa mai aikata babban zunubi, mujahirin biha, shi ma fa wanda yake bayyana ta, amma a ɓoye yake yi, kuma kai ka ji labari baka gani ba, a wannan ka iya kawar fuska, ba ruwanka da shi. Amma ya fito ƙuru-ƙuru ga hina kan titi yana iskancinsa, yana shan giya, an gane, ƙuru-ƙuru ya zo unguwarku ya taho da karuwa, ƙuru-ƙuru kuna kallonsa, ya kama hannunta ya zo ya shiga gida, ku ƙyale shi? Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Wannan ba a saurara masa, ba a kawo da fuska, sai an ci mutuncinsa.
An gane, sai an kama shi. Wala an mutahamiqin mutajawizin fi safahihi, haka na wawa shine mutahamiqin. An gane ko? Ba a kau da fuska ga wawa mai tsallake iyaka fi safahihi a wautar tasa, dan wawaye kala kala ne, akwai wawa gangariya. Fi tadawulihi, wajen cin mutuncin da yayi maka, bima yusqitu haibatal mar'i, da abin da zai iya kita martabar kan ka ƙyale. To a nan wajen duwo ta sakarama, saboda gangariyan wawa ne. Kai wa hasatan, kai ballantana ma idza kana al'amru muta'alliqan bil a'radi, idan abin ya shafi cin mutuncinka, diginitin din ka taba, ya zo ya zage ka, ya ce ma wataƙila shege, ya ce kai ba shege ba ne, oyo ta ce. A nan ba a yi duwo ta saka kai shi gaba, a ci mutuncinsa, a daka ma shi ya sha da kyar. Na fatan an gane ko? Eh, a zo a ta baka haƙuri, ka ce wallahi ba zan hakura ba. To in Allah da ya fito duwo ta sa ba zai kara ba. Amma ba ana magana bai ka ce ai wawa ne, ai a ƙyale shi. Da Allah ana gane haka zai ci gaba da cin mutuncinka, ya dinga gaya ma baƙaƙen manganu duk inda ganka, ya ce ma shege. Kai ka lamunce irin wannan kalmar? Da Allah ana ganewa, ka kai shi malam ya sha da kyar, wallahi za ga ya daina. Wala alla hadha allazi anahu ash-sha'iru, wataƙila irin wannan wawan to shine abin da wannan mawaki yake nufi bi kaulihi, da faɗin sa ya ce: la in kuntu muhtajan ila al-hilmi innani ila al-jahli fi ba'd al-ahayin ahwaju, wali farasun lil hilmi bil hilmi muljamun, wali farasun lil jahli bil jahli musraju, faman rama taqwimi fa inni muqawwamun, wa man rama ta'wiji fa inni mu'awwaju, وما كنت أرضى الجهل حدنا وصاحبا، ولكنني أرضى به حين أهرج. ألا ربما ضاق الفضاء بأهله وأمكن من بين الأسنة مخرج. وإن قال بعض القوم فيه سماجة، sun gaya ma haka, فقد صدقوا والظل بالحر أسمج. Yace wataƙila irin wannan wawan shi wannan mawaƙin yake nufi. Bari ka ji. La in kuntu muhtajan ila ilmi, idan ni ina da buƙatuwa da in jure in yi haƙuri, an gane ko? To inna ni, in ka ce ni mai juriya ne, mai haƙuri ne, lallai ina da buƙatar haƙuri kuma na yi ɗin. To amma ka sani, inna ni, haƙiƙa ni, ila al-jahl fi ba'd al-ahayin ahwaju, to ni fa ina da tsananin buƙatuwa zuwa fa ni ma in aiwatar da wauta, ni ma in nuna jahilci na da wauta ta fi ba'd al-ahayin, a wasu lokuta. Wannan yana da kyau. Duk haƙurinka a wasu lokuta malam, kai ma ka bayyanar da rashin haƙurinka, yana da kyau. An gane, da buƙatuwar haka. Wali farason, ina da me? Ina da doki. Lil hilmi bil hilmi muljamu, an gane, wanda me? Wanda aka yi marme na haƙuri ne dokin, kuma neman linzami da haƙuri. Amma baka sani, wali farason, to kuma ina da wani dokin, an gane, shi kuma lil jahli bil jahli musraju, shi ma na ware shi na nan ajiye, shi ma jahilci ne, neman siddi da jahilci. In na ga dama in hau dokin haƙuri da neman linzami da haƙuri, in na ga dama in hau dokin jahilci da neman mai linzami da jahilci. Wannan yana da kyau. Allah ka kiyaye. In ba haka ba, na rantse da Allah za a ringa cin mutuncinka ne barkatai barkatai kawai malam. Kamar yadda na sha faɗi kuma ina ƙara Nana ta muku, a yau idan zan shiga siyasa, in ka zagen so ɗaya, na zage ka so 1000. Allah da gaske nake ma. Amma ba zan ƙyale ba kawai dan na shiga siyasa da mutunci ta, wai ka ci mutunci na in ƙyale ka. An gane, Allah yana ci mutuncin ka wallahi iya iko na, kuma da zan daure shi ne in daure shi. Wannan shine ka'ida. An gane, yayin da ya cancanta ya haƙuri a yi, inda bai cancanta ya haƙuri ba kada ka yi. Wannan shine ka'ida. Famar rama ta ƙauyimi, kaji ba, wanda yake son ya gani mutumin kirki ne, miƙaƙƙe ne ni, to fa inni muqawwamun, ni miƙaƙƙe ne da mancan ba ni da matsala. Wa man rama ta'wiji, wanda yake neman ya ga karkacewa ta, to fa inni mu'awwaju, da mun ni karkatacce ne kawai, haka nake. Wanda ya zo nuna min karkata, shi mutumin banza ne, kamima din haka nake kawai. Ana ganewa? Ya ce wa ma kuntu aradal jahala hidinan wa sahiban, ban taba ɗaukar jahilci in ce wai ya zama abokina ba, ya zama amini na, ban taba ɗauka ba. Walakin na ni arda bihi, kawai ina yadda da wata ai mun wauta kawai, hina uhraju, yayin da na kuntata kawai. In ka gana haƙura, to yayin da na san ba yadda zan yi. Shine hina uhraju. Uhraju nan na dhiqu ne, na kunci ne, la haraja. An gane, irin wannan ne, fil haraji, fi harjin, ana ganewa, shine yayin da na matsantu ba yadda zan wannan na fata gane. Amma in ba haka ba, wani lamunta. Ala rubbama daqa al fada'u bi ahlihi, ya ce takan yi kaga doran kasan nan Sararin doron ƙasar nan ya kuntata ga mutanenta. Wa amkana min bainal asinnati makhraju, amma sai ga mutum ya samu mafita. Ana samu bainal asinna yayin da ka buɗe masu, bainal asinna tsakanin masu, ko ba haka ba ne? Zaka ga rayuwar da ta kuntata gare ka, amma da ka buɗe mashi fa sai ka samu sararawa, sai ka samu mafita. Abin da yake nufi, ana zaune kalau, wani sa'in sai ta cin mutuncin ka har kasan nan ta yi ma zafi, har garin ya yi ma zafi duk faɗin sa. Amma fa yayin da aka ce kuma bari mu ɗauko makamai, to bari neman ɗauko makamina, sai ga buɗa, sai ga garin ya ma lafiya, kai ma sai ka samu lafiya. Wa in qala ba'dul qaumi, idan wasu mutanen sun ce fi samajatun, wannan fa abokin rigimar takawa ne, ya ce ito fa kada sadaku, sun yi gaskiya da suka ce wawan ne, amma wal zullu, kaskanci, bil hurrin gada asmaju ya fi komai wauta. Ka ɗaukai kana matsayin ɗa, ka yadda a kaskanta ka, to ya fi komai ya fi komai wauta. Kai ne gangariyan wawa da za ka rinka ɗaukar kaskanci da wulakanci. Kamar yau wanda ya mana huɗu ba malam a wani masallaci da na ji, malam ya cancanta a rinka yawan yin wannan jawabin, ya cancanta, ya kamata. Kuma wallahi al'azim ina jin zafi ni ma, kuma wannan wani irin wulakancin ne yake faɗe. Wayo ina musulmai suka kai? Wani irin tozarci ne? Wani irin kaskanci ne? Wani irin ragwanci ne? Wani irin raunin imani ne? Wallahi wannan shine abin da ya kamata mu faɗaka. Wallahi ya kamata duk inda kake ku sai makamai, da zarar yan daba sun shigo ku fito da makamanku. An gane? Wallahi al'azimu kun fi ƙarfin su, don su a shaye suke, a buge suke. Kai ko ba a shaye kake ba, ka san makasa, ka inda za ka yi kwanto, ka san inda za ka make shi. Amma a ringa gudu ana rufe ɗakuna, ana rufe gidaje, wannan wallahi al'azimu kaskanci ne na ƙarshe. Sai da na alhaka ya ci mutuncin mutanen zamaninsa da suka zama irin waɗannan musulman. A shigo har gari mala, a karkashe ku, a wulaƙanta ku, a ɗebe matayenku, a tafi da su da 'ya'yanku, a yi lalata da su a gabanka, a yi lalata da uwarka da matarka da 'yarka, amma baka rumbace shi kun mutu ba tare, in ya so ka tafi lahira. Malamin ya jawo hadisan nan ya faɗakar da mu. Annabi ya ce duk wanda aka kashe shi don kare dukiyarsa ba shahidi ne, wanda aka kashe shi don kare mutuncinsa shahidi ne, wanda aka kashe shi don kare ransa shahidi ne. Jama'a, duk ina wannan hadisan, ina muka san su? Duk ina aka yi da su muka watsar da su? Malam, ka yadda ka ɗau kaskanci da wulakanci, ya kamata? Ya kamata ba. Amma yau an huda, an gani, an ga tun da lusaraye ne mu shikenan, yara ne ƙanana a unguwa za su hana ku rayuwa, su hana ku sakewa, su hana ku kwanciyar hankali. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Malam ya ce fal afawul matsalubu wal hilmul marghubu. Kaga afuwar da ake nema, kaga haƙurin da ake burinsa, ake ƙaunarsa a addinin Allah, huwa ma abbara anhu sha'iru, shine abin da mawaƙin nan ya mana bayanin sa bi qaulihi, da faɗin sa gashi: halimun idza mal hilmu zainun li ahlihi ma al hilmi fi ainil aduwi mahibu. Mahibu shine a gurin da ake buƙata. Ka zamo mai haƙuri, domin shi haƙuri shine idza mal hilmu zainun li ahlihi. Ka zamo mai haƙuri domin shi haƙuri ado ne ga ahalin haƙuri. Ma'al hilmi fi ainil aduwi mahibu, amma ka zama kai mai haƙuri, amma ka zama a idan maƙiyinka kai mai kurjini ne, kai abin shayi ne, kai abin tsoro ne. Da haƙurinka, da haƙurinka, ma'al aduwi, idan aka ce maƙiyinka ne, to ka zama mahibu, ka zama abin shayi ne kai, abin tsoro ne kai. Amma a ce kawai idan kana da haƙuri shikenan maƙiyinka ya taka ka, ya wulaƙanta ka. Duk wanda ya fito da makami ai maƙiyinka ne malam. Sai makami jama'a, ku kare kawukan ku shine kawai. In ba ka ba wanda zai kare ku wallahi. Wallahi an karkashe ku kuka je wa Allah, ba abin da zai muku wallahi. Wallahi ka'ida ce wallahi. Allah me zai ce? Eh, me Allah zai faɗa a Qur'ani? Me yake faɗa a Qur'ani? An gangane a laisa me Allah ya ce? A laisa ardullahi, alam takun ardullahi wa zalimina anfusihim qalu fima kuntum qalu mustad'afina fil ardi aw lam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru biha, in ja Allah. Ai ayar abin da take nufi, baka da wani abu da zaka je wa Allah ha kawai ka yadda ana zalunta ka, ana cutar ka, kana da yadda za ka yi, ka yi haƙuri. Allah baya ɗauka abuwa, baya ɗaukar wani fansa a kanka. An gane? Allah ya ce in ka rasa yadda za ka yi, to shikenan, alam takun ardullahi wasi'atan, ka yi hijira mana. Ina za ka yi hijira ka yanzu a Najeriya?
Garinku ne, ina za ku tafi? Ku ɗau makami ku kare kawukanku kawai. Ba fin ku ƙarfi suka yi ba, ba fin ku yawa suka yi ba, ba fin ku komai suka yi ba. An gane ko? Eh, fitsara suka fi ku, kuma kun fi su imani, kun fi su kima, kun fi su martaba, kun fi su ƙarfi. Bari mu dan karasa wannan fakarar ko. Wa yadullu ala zalika, ya ce ke me yake nuna haka da aka ce ba a yin abuwa, ana yin abuwa inda ya kamata ne, inda bai kamata ba ba a yi. Ala zalika ma warada anhu, wata ruwaya da ta zo mana daga annabi, annahu afa ala an Abi Izzatul Jumahi, annabi yayi afuwa ga wani balarabe, wani mawaki ash-sha'ir da ake ce mar Abi Izzatul Jumahi, allazi kana yuzi Allah wa rasulahu, yana cutar Allah da manzansa. Haka yake faɗar waƙoƙi na cin mutunci da wulaƙanci a waƙoƙinsa. Hi wa zalika hina usira bi Badarin, sai aka dankar ya zama bawa, aka kama shi a yaƙin Badar. Wasta'afahu, sai ya nemi afuwar annabi. Wa zakara faqarahu wa iyalan sigara, ya ambaci talaucinsa, ya ce ya Rasulullahi, talaka ne ni, ina da iyali, don Allah kai min afuwa. Shikenan annabi ya ma afuwa. Wasu alan nabiyu, annabi ya roƙi annabi an ya munna alaihi, annabi dan Allah ya ƙyale shi, ya yanta shi bila fada'i, bila fida'in, ba tare da fansa ba. Ka san wanda aka kama yaƙin Badar, Allah ce ya dora musu fansa, saboda lokacin jaririyar daula ce, ba ta da kuɗi, ba ta da makamai. Kafiran nan kuwa aka ce da dora musu fansa, wanda su 70 ne, dora musu fansa su ba mu kuɗi. Sai ya ce shi ba shi da kuɗi, ba shi da wanda zai fanshe shi. Lifaqarihi wa banatihi, da talaucinsa ga yaya mata. Faraqqa lahu, sai annabi ya tausaya mar. Wa afa anhu, annabi ya ma'afwa ala Allah ya'uda, da sharadin ba zai ƙara cin mutuncin addinin Allah ba, ba zai ƙara cin mutuncin annabi ba, ba zai ƙara cin mutuncin addinin Allah ba, zai ƙara shigowa yaƙi ba. Yace ya yadda. Sun mana kasa ala qabaihi, da ya koma ya ci gaba kawai, sai ya koma kan diga-digansa. Wa abalahu lu'umuhu, dama mutumin banza ne, idan mutumin banza da wahala kaga ya shirya. Sai ainihin rashin mutuncinsa sai yaƙi wasu tsawiyyatihi, da mummunar aƙidarsa, illa al-khawda, sai ta ƙi sai dai ya kutsa fi ham'atil ghadari, cikin taɓan yaudara, wa mustanqa'il khabasi, cikin mummunar ƙazanta. Ya yadda sai dai ya koma kafircinsa, ya koma irin miyagun kalmomi da yake faɗi ga addinin Allah. Thumma usira saniyatan, mana sai ya ƙara kama shi kamo na biyu, bi Hamara'ul Asadi, a Hamara'ul Asad, yaƙin Uhud kenan. Da aka zo yaƙin Uhud, bayan an gama, ai sun ƙara fita Hamara'ul Asad. Lokacin da suka ji kafirai sun ce sun yi shirin za su dawo, an ragargaza sahabbai fa a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud. Sun koma kwana aka yana kuka a Madina da jiya, amma da safe sai labari ya iso wa annabi, kafaran Maka suna nan sun shirya za su dawo, zo su ƙara sako, tunda sun san sun ragargaza ku. Sai annabi ya ce duk wanda ya fita yaƙi jiya shi nake so mu fita yau, da raunin da komai haka suka fita. Haka Allah ya ce. Wani baya iya tafiya, dan uwansa ne yake ɗaukar sai ya yaba shi a kafaɗa, in ya tafi ya tafi ya gaje ya ajiye shi. Da haka aka je Hamra'ul Asad. To shine suna zuwa Hamra'ul Asad, suna jin labari malam, sai suka gudu. Su kafaran Maka din suka ce kai wanda muka ragargaza sun ya yau kuma suka ƙara fitowa. Kaji, kaga ma'ana ce ma'anawiya ce malam. Ina fata an gane. In kuka sake he ku zama me, sai a raunana ku a banza. Ka ji sadaukai na gaske ko? Ka ji sabon annabi ko? Suka ce kai ai ko lalle da wani kimtsi da wani hiri suka taho na musamman, sai suka gudu. Shikenan abin da aka so, suka gudu sai aka dawo. To ana aka danko wannan mugun kafiran. Wasta'afan nabiyya, wai ba ya ƙara neman afuwar annabi ba, yake da kiki ne. Wa zakara iyalan sigaran, ya ƙara ambatan yana da ƙananan yara. To wannan afuwar ba su a yi ta. Shine yanzu mahallin karatun. In ka ƙyale ka zama lusari. Shine wa qala, wai he wannan bakin kafirin ya ce man lil iyali, man li iyalin sigarin, yanzu ayi man afuwa, yanzu wa zai ci gaba da kula da yara na ƙanana, yara na ƙanana. Qala, annabi ya ce lahumun nar, yan wuta ne, lahumun nar, yan wuta ne kawai. Wa amara bi qatali, ya annabi ya ce a yanke makai. To ku gane irin wannan kenan. Kai ma afuwa ta farko, to ka ƙara ma afuwa ta biyu, in ba haka ba sai mai da kai da gigi lusari. An gane ko? Wa qala, shine a nan annabi ya ce la wallah, na rantsa da Allah sai an yanka mun kai. La tasmahu aridaika, dan kar ka je Maka ka rinka shafa, an gane, kumatinka.
Kana shafa gemunka bi Makkata, a Maka, wa taqulu, kana cewa hada'tu Muhammadan marrataini, na yaudari annabi Muhammad har sau biyu. Haka zai koma yana yi in an sakar. Sun maƙala, sannan annabi ya ce la yuldagul muminu, ai daman ba a sarin mumini min hujirin marrataini, so biyu a rami. Ka gane? To irin wannan shine abin da ake so a gane. Sai mu tsaya a nan. Wama asadaqa qawla Abi Tayyibi fi qawlihi. Anan za mu tsaya in Allah ya yarda. Daman nan nake so mu dan karasa. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. To an gane irin wannan afuwa shine yanzu ka nema afuwa kamar yadda da annabi ya ma afuwa, kamar da annabi ya faɗa haka zai faɗa, zuwa zai maka ya ringa na yau da ranar Muhammad har sau biyu. An gane? To haka ake idan an ma na farko, to kar ka yadda ai ma na biyu. To Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Malam, ga wasu littattafai a gabana nan, min mutunil lugha al-arabiyya ne wa uyunil adabil arabiyya. Littattafai ne na lugha, na koyon lugar larabci da na adab, aka tattare mana su guda 10. Kun gansu guda 14. Lamiyatul Arab. Wannan littattafai, an gane, akwai na larabci kawai, akwai waɗanda kuma sun shafi wa'azi ne da nasihohi. Karanta su zai sa ka iya larabci, zai sa ka san ainihin ka samu sarwatul lughawiyya, kalmomi na lugha. Kun ga akwai Lamiyatul Arab ta Shanfara kenan, akwai Bana Su'adu, an gane, ta ainihin Ka'ab bin Zuhair kenan. Akwai Lamiyatu Safadi, wacce wa'azi ce da nasiha a ciki, irin wannan lamiya ce da muke karantawa. Akwai Matanul Maqsur wal Mamdudu, ni shine dalilin siyan nawa da yasa na siye ta. Kun ga wannan Matanul Maqsur wal Mamdudu ɗin nan, malam, sama da shekara 30 nake da sharhinsa. Na taɓa gaya muku tana da muhimmanci, tana da muhimmanci. Ita ce wacce nake gaya muku ana bambance mana tsakanin suna mamdudi ne da makasuri. An gane, Ibn Malik ne wanda ya alfiya, an gane, alfiyati ta nahawu shine ya yi ta, ya kawo mana almamdudu wal maqsur, ka bambance, kamar yadda yake cewa a da'ata hawa fal qalbu minka hawa'u. Kaga bambanci tsakanin hawa da hawa'u. Safa, an gane ko, ƙasa, sai ya ce ka safa muzubana minhu safa'u. Ita ce fa wannan littafiyar, wai zuciyar ta ƙeƙashe, an gane ko, sai ta ƙeƙashe kamar safa, dutse kenan. Muzubana minhu safa'u, safa'u kuma tsarki kenan, tsarkaka kenan, an gane ko. Wannan littafiyar, kamar yadda Ibn Malik yake faɗi a cikin farkon baitin, ya ce wannan ilimin na bambancewa tsakanin mamdudi da makasuri, ya ce duk wanda bai san wannan ilimin ba, malam, ba za a kira shi maɗaukaki ba, ya ce ba za a kira shi malami ba. To wannan ita ta ja ni ma ni ina gani hankali na tashi dan rabon da in ga wannan matanin al-maqsuru wal mamdudi, dan yanzu da za a buga ta ba za a siyan ma ita 1000 ba ita ma din. Sannan kaga da Matanul Maqsura ta Ibnu Duraidin kenan, wannan duk a makarantun soro muka yi su. Sannan da alqasidatu Shamashamaqiyya, ita ma kalmomi ne ma na luga a ciki masu wahala, malam, ina da sharhinta, na taɓa zuwa muku ita na nuna muku. Akwai Lamiyatul Af'al ta Ibnu Malik wacce akan ilimin sarfu. Akwai Lamiyatul Ajam, ita ma akan laduba yayi, akan kira ne zuwa nasiha da wa'azi. Akwai Lamiyat Ibn al-Wardi, ita ce wacce muke ɗin nan. Akwai Nazamun Musallasatu Qutrabu, tun muna yara muka karanta ta, Musallasatu Qutrabu, kalmomi a larabci wanda wasali ne yake bambanta ma'anarsu kawai. Malam, akwai ta ana alkalamu, sai ka ce alkilamu da alkulamu, an gane, kaga duk sai ka ji wasali ne kawai bambanta ma'anar. Alkalamu, alkilamu, alkulamu, da akwai a cikin nan. Musallasatu Qudrabu kenan. To akwai kuma Ziyadatu hada akai, duk ina da ita malam, ita kuma sharhi ne nake da shi da Ziyadatu Musallasatu Qudrabu, shi ma wani katon littafi ne da mutum yawa ziyada, dan ita wannan bata bi baiti 30 ba, amma shi sai mata ziyada ta kai wajen baiti 200 da wani abu. Akwai Qasidatu Laysal Gharibu, wannan ma tana da kyau malam, nasiha ce da wa'azi, duk yana da kyau. Duk irin wannan daban nan gaba duk da rai da lafiya malam za mu yi su, yana da kyau ka iya su in dai ka ɗalibin ilimi ne mai son ka koyi larabci. Akwai Qasidatu Zainabiyya, ita ma kasida ce ta wa'azi da nasiha. Akwai Qasidatu Abil Baqa'i, na taɓa zuwa muku da ita a nan, an gane ko, na taɓa karanta muku wacce na yi ainihin wato na yi photocopy ta, an gane ko, har na ɗan babba kamar na taɓa baka ita ko, to fa akwai ta a nan fa.
Akwai matan Jurna Sa'adin. Jurna Sa'adin, ga an ce Jurnu, malamin da ya haɗe kowane ilimi. To shi ma baituttuka ne da yasa akan nasiha da wa'azi. Malam, gaba ɗayan su kun gansu nan 2500. Kowace ɗaya ba za a iya sayan ma da ita yanzu 500 ba idan da za a buga ta. Ina fata an gane. Wannan yana da muhimmanci ɗalibin ilimi ya mallaka. Wannan shawara nake baku, ban ce ma dole ba. Ina fata an gane. Saboda za ka amfana nan gaba, kuma nan gaba wataƙila za mu zo karanta yanzu littafin, za ka karanta su ka ƙaru. An gane? Sannan wannan kuma shi kuma mutunin nahawi wa sarfu ne. Shi kuma littattafan nahawu da sarfu su ma ya tattare mana matanin sa ana. An gane? Akwai matanin ajurumiyya, akwai Qatrun Nada, akwai Addurratul Yatimiyya, akwai Lamiyatul Af'al wacce akwai ta a nan ma, akwai Nazmul Ajurumiyya, akwai Mulhatul I'rabi, akwai Shuzuruz Zahabi, akwai Hadiqatut Tasarrufi Tasarifi. Ka gan su guda takwas littafai a nan, su ma dukkan su 2,500. Haka yau an gane malam ne kuru da kuru kuru na siya dan rabon nan sai littafi gaskiya na daɗe. Amma dole irin waɗannan an gani malam a rinka siye. Ana kiyayewa da kyau ko? To ina mai baku shawara, duk na gano irin waɗannan alkhairatin ina sanar da ku ba don komai ba. Ɗalibin ilimi mai neman ilimi, karanta littafan nan zai sa ya ƙara sanin larabci, ya ƙara wayewa. Su ne ko gana sa ɗaya daga ciki gashi muna yi, ana ganewa. To iri irin su in mun ɗauko wanda suke magana akan nasihohi da wa'azi, nan gaba za mu ɗauko waɗanda magana suke akan kawai larabcin da koyon larabcin, ko da kawai a ciki ba wai wa'azi ba ne. Da Allah gane irin su shama-shamaƙiyya ɗin nan, na fata an gane. Wannan wani sa'in alfahari ne ma, an gane ko, da yabo da kirari da shauransu. Amma saboda kalmomin da suke ciki, an gane, na larabci masu tsauri, yana da kyau a rinka koyar da waɗannan. Koyar da su shi yake sa mutum ya samu sarwatul lughawiyya, jari na sanin kalmomin larabci, an gane, wanda duk inda ga kalmar nan zaka iya fahimtar ta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Kuma dukkan sa akwai taliki a kowane irin baitattaka, an gane, na babban malamin da ya yi littafiyar nan, wannan malamin da ya yi wannan sharhin. To duk wata littafiya a nan gashi nan sun ce da faɗa hawa allaka alaiha Abu Yusufa Ɗaha Muhammadu Abdulkarimi, shine wannan, an gane, wanda ya yi wannan sharhin lamiya din. To a nan din ma duk wani baiti ya maɗan taliki na yin sharhi daidai gwargwado. Ka gan baka samu ma sharhin babba ba, dan duk akwai sharhohin su waɗannan littafan, amma baka samu wannan littafin za ta dan saka dan fahimci waɗansu abubuwa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jimci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.